Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 75. A wannan karan za mu tattauna game da warware alkawari da Amurka da Isra'ila suka yi. Dama dai Iran ta faɗa tana da kokonto akan shin Amerika za ta warware, za ta cika alkawari ko za ta warware. Duk abin da suke aikata ba bako ba ne a wajen mu, dama Allah ba mu labari mutane ne marasa alkawari. Jiya jiya nan Donald Trump yake sanar da cewa gobe ne za a rattaba hannu, kuma a yau ma wani rahoto ya fito game da wato maganganu daga Amurka din game da yiwuwar rattaba hannun da za a yi. A taƙaice dai, a daidai lokacin da ake sa ran za a sa hannu akan yarjejeniyar za ta kawo ƙarshen yaƙin Iran da Amurka ko ta takaita yaƙin zuwa kwanaki 60 kamar da suka yi kirari, a wannan lokacin Iran ta kare, Amurka ta karya alkawari. Amma ba Amurkan ce ta kai hari kai tsaye ba, Isra'ila. Dama dai Isra'ila kowa riga ya san cewa ta riga ta nuna a fili ba ta so yaƙin nan ya kare. Wasu na ganin Netanyahu yana ta so ya ja fitar yaƙin ne har lokacin zaɓe don kar a yi zaɓe. Zaɓe yana karatuwa Isra'ila, ina ji a Nuwamba ne za a yi zaɓen, to baya so a yi. Netanyahu so yake yi rikicin ya ɗore dan a ce har yanzu Isra'ila na cikin rikici, ba zaɓe, matsalar tsaro ta hana zaɓe, sai ya ɗore akan mulki. A taƙaice dai Isra'ila ta karya alkawari, ta kai hari a kudanci na Beirut, wato babban birnin Lebanon, kudancin Beirut, yankin da ake kira suna Zahiya da ke kudanci na Beirut. Harin da ya tashi hankalin Iran, Iran ta yi zazzafan martani. Daga cikin martanin da ta yi, mataimakin kwamandar hedikwatar Khatamul Anbiya ya fito ya magana inda ya ce wannan harin da Isra'ila ta kai ba za a bari ya tafi a banza ba, dole za a yi martani. Wannan sako ne zuwa ga Amurka da Isra'ila cewa harin da aka kai wa Beirut, aka kai wa Lebanon, kai tsaye zai zama martani akan Isra'ila. Wannan magana da mataimakin kwamandan hedikwatar Khatamul Anbiya yayi tana nuna cewa Iran tana nan kan bakanta cewa dole yarjejeniyar tsagaita wuta ta haɗa da Lebanon, babu magana cewa a cire Lebanon daga ciki. Wannan shine abin da wato Iran take so ta isar da sako. To fa ba da jima ba da yin wannan barazana, sai gashi Netanyahu ya soke wani taro wanda ya yi, wanda haka yake nuna cewa Netanyahu din ya ji saƙon Iran. Sannan kuma an ce ma a halin yanzu Isra'ila ta rufe sararin samaniya ta saboda tana cikin barazanar Iran za ta kawo mata hari, saboda fargabar barazanar da shi mataimakin kwamandan headquarter Khatamul Anbiya. Haka zalika shugaban majalisar dattawa ta Iran Muhammad Baqir Ghalibaf shi ma ya yi maganganu masu kaushi, inda ya nuna cewa ainihin wato abin da aka yi na warware alkawari ya nuna cewa wato Amurka bata shirin kawo ƙarshen wannan yaƙi ba. Sannan akwai kokonto ma shin za a ci gaba da tattaunawa, domin wannan ya nuna cewa Amurka wato ba ta shirin wato kawo ƙarshen wannan, kawai ana so a yaudari Iran ne. A taƙaice Iran tana ɗora laifi cikakke akan Amurka na abin da Isra'ila ta aikata. Ko da yake Isra'ila ta yi abin ne a daidai da yadda Amurka suke faɗi, ba da Donald Trump ba. Sun ce Isra'ila ta kai harin ne gaba gadi ba tare ta sanar da kowa ba, sai dai ta sanar da sojojin Amurka CENTCOM. An gaya musu cewa za a kai harin, amma su ma ba a sanar da su da wuri ba, sai lokaci ɗan ƙanƙani kafin kai harin. An ce magana bata kai ga mahukuntan diplomasiya ba, Trump bai ji ba, Witkoff bai ji ba, waye bai ji ba. A taƙaice dai ana ganin cewa Isra'ila ta yi ci gashin kanta ne kafin magana ta je gaban mahukuntan Amurka su yanke hukunci na dakatar da ita. Haka ake gani. To amma kuma Iran tana kallon wannan duk munaficin Amurka ne. Netanyahu bai kai wani harin ba sai da umarnin Amurka. Da haka Iran tana ganin yaƙi bai zo ƙarshe ba, akwai yiwuwar yaƙi zai dawo sabo. A taƙaice a halin da ake ciki yanzu, yarjejeniyar tsagaita wuta ko kuma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi da ta ba hannu a yau, akwai yiwuwar za ta rushe in dai ba a shawo kan abin ba. Domin a halin da ake ciki yanzu Isra'ila da cikin fargabar ko Isra'ila Iran za ta kai mata zafin hari a matsayin martani game da harin da ta kai a cikin Lebanon a kudancin Beirut. To yan masu kallo, alamu kuna bayan batun Iran, ga wata magana mai tsada da aka hira da wani barista inda ya bada labari, ya tattauna game da matsalolin tsaron Najeriya, kashe Janar Alkali, a kashe Janar wato Rabi Abubakar, wanda ya tashi hankalin 'yan Najeriya, da irin cin amanar da ake wa tsaro, da kuma wayar da kan wasu cikin malamai da suke ƙoƙarin su cakuɗe demokuraɗiyya da addini. Addinin Musulunci yana da dokoki, demokuraɗiyya tana da dokoki. In aka bi dokokin Musulunci, demokuraɗiyya ma ba abin da za a yi ba ne, ana alakanta ta ma da kafirci. To amma malamai suka ce larura ta sa za su shiga. To tunda larura ta sa aka ce za a yi saboda ba yanda za a yi, to fa duk abin da demokuraɗiyya ta zo shi sai a bi. Batun irin nuna zanga-zanga domin nuna wa shugabanni damuwa game da abin da suke aikata, zanga-zangar lumana ba ta tada hankali, dokar ƙasa ta ba da umarni, amma malaman addini suna daƙile mutane cewa kada a yi saboda suna ganin cewa addini ya hana. Sai a ce to kamata su ɗauko abin daga tushe, demokuraɗiyya gaba ɗaya za su haramta, ba wai zanga-zangar lumana ba. Zanga-zangar lumana ana yin ta kuma tana haifar ɗa mai ido. A taƙaice dai wajibi ne malaman addinin Musulunci su san Wato dukkan sanda aka ce ƙasa ta faɗa matsala, to fa dole a bi hanyoyin da ake warware matsalar a siyasance. In aka shigo da addini, to abin ba zai kyau ba. Inda addini zai tasiri, zai tasiri ne a mahallinsa. Idan kuma a siyasa ne, zai tasiri wajen gyara abubuwa. Amma idan abubuwa sun rikice irin wannan, ya kasance akwai wasu hanyoyi da in ma kun zauna kuna jawo musu aya, ba ji za su yi. Mutane ba tsoron Allah suke ba. In kun je kuma su wa'azi, ba ji suke ba. Ba yaran da suke ji saboda irin abin da su Sowore suke musu. A fito a yi zanga-zangar lumana. Wannan shine zai sa shugabanni su san cewa kun san ciwon kanku. A taƙaice dai, maganganun da yayi suna da muhimmanci. Ya tattauna akan matsalolin tsaro, yanda ake sata da yanda ƙasar take tafiya. Wallahi irin nan maganganu suna da matuƙar muhimmanci. Ina ganin wanda bai saurari hirar da aka yi da wannan lauyan ba, bai saurare ta ƙarshe ba, gaskiya ya asara abubuwa da yawa da suka shafi badakalar da ake a Najeriya. Da haka ina ba ku shawara, na muku lamuni, ku kalla har ƙarshe, za ku amfana.
To ka san in jahilci ta haɗu da ƙiyayya, ta cakuɗu da kwaɗayi da makantan soyayya, to abin sai dai kawai Allah ne zai gyara. Allah kawai shi zai gyara. Saboda mafi yawan mutanenmu, in mutum ya ce ya yi boko ne ko shi PhD, ka gane ko? Wannan ba wai shi ne makanta ba za ta sa ya yi abin da ba shi ne daidai ba, in dai ɗan arewa ne. Kaga a arewa ko, da profeso, da shehu, da wanda yake da digiri biyu, da wanda yake da guda ɗaya, da wanda ya firamare, da wanda bai taɓa shiga aji ba, kashi 80 na 'yan arewa ra'ayinsu ɗaya ne. Da jahilansu da masu karatunsu duk ɗaya suke. In ba haka ba, ya za ka ce babanka tsaranka ne? Zai yiwu? Yanzu ni sai in ce Malam Bube, ko kuma ai Malam Bube babana ne, bai karatu ba. Yanzu ni ai lauya ne, sai in kalli hoton Malam Bube sai in ce ai na fi shi. Don Allah, akwai butulci da ƙaskanci da jahilci da makanta da ya kai wannan?
Me yasa su shugabannin da ake kusan wannan muzanci domin su ba su fito sun hana ba? Kana ganin suna goyon baya?
Ai su waɗannan 'yan siyasan yanzu, ka gane, wallahi, wallahi, wallahi in Najeriya za ta ƙare don irin wannan rikicin, in za mu kashe kanmu wai don muna magana a kansu, amma zai kai su dai ga samun mulki, to su ba ruwansu. Kuma su waɗanda suke yi ɗin ko me za su samu? Ba dai ana cewa Peter Obi ya zama shugaban ƙasa ba ne? To in ya zama shugaban ƙasa sai me? In Kwankwason ya zama mataimakin shugaban ƙasa sai me kuma? Me zai faru in ya zama mataimakin shugaban ƙasa? Don haka mutane su rabu da jahilci. Kuma waɗanda suke talakawa su gane cewar wannan faɗan ma ba nasu ba ne. Ahmadu Bello, kowa ya sani a duniyar mu ta yau, inda za su rayu ko kuma a rubuta abin da suka yi ko kuma a kalli ayyukan da suka yi, wallahi, wallahi, wallahi in kana da hankali za ka ce ne waɗannan 'yan aljanna ne. Kaga dai aljanna Allah ke badawa ko? Za ka ce 'yan aljanna ne. Su Tafawa Ɓalewa, ba ma yadda za ka yi ka kauce a kan cewar waɗannan mutanen a dai yadda suka riƙi Najeriya ka ce ba 'yan aljanna ba ne. To kuma mun ji a ɗauka azzalumai ne, shari'a aka yi aka kashe su, shari'a aka masu? In ba ma ƙasa irin Najeriya ba, sojojin nan a banza suka kashe waɗannan mutanen. Aka bar su ma suka rayu, har ma suka shiga yaƙin Biyafara, har ma suka ƙara wani kisan, har wasunsu suka rayu bayan Biyafara, suka yi mutuwan Allah da Annabi. Don Allah, in ba Najeriya ba, su waye za su kashe shugabanninsu waɗanda suka riƙi ƙasansu, waɗanda suka taimaka wajen gwagwarmayar samar da 'yanci, a ce kawai a zo a bindige mutane ba tare da sun yi komai ba? Waɗanda aka kashe ba lokaci, Malam Sule. Muhammadu Maimalari a lokacin shine mataimakin Ironsi. Akwai Kur Muhammadu wanda shine yake heading wani unit na bodyguards, Brigade of Guards a Apafan Lagos. Akwai Largema wanda shi ke riƙe da yanzu abin da ake kira Second Division na Ibadan. A cikinsu ma ana cewa ba jarumi kamar sa.
Wallahi ya zo conference ne a Lagos. Ya fito ɗakin shi a hotel, haka suka bindige shi kamar common criminal. Tafawa Balewa, prime minister, a faɗin Maitama Sule, Maitama Sule ba Bafulatani ba ne. Shi kanshi Tafawa Balewa ba Bafulatani ba ne. Ya ce a shekaru 8 da suka yi aiki da shi yana ministan fetur, ya ce Tafawa Balewa bai taɓa kiran shi ba, ya ce ka taimaka ma wani, ko ka cire kuɗi don wani, ko ka ba rijiyar mai ma wani. Ya ce wallahi lokacin da Tafawa Balewa ya mutu, ya ɗauka ma yana da wani arziki, sai aka tabbatar da cewa wannan gidan ƙasan ta Bauchi da gidan da ya gada a wajen baban shi da ke Tafawa Balewa su ne mallakinsa a duniya. Ka ɗauki Yakubu Pam. Yakubu Pam shi da ba don Prime Minister Tafawa Balewa ya tura Yakubu Pam Tanzania ba, da ba su da soji yanzu. Yakubu Pam aka ce ka je Tanzania, ka je ka kafa musu armed forces. Tafawa Balewa ya ce na baka wata 6 ka gama wannan aiki. Yakubu Pam yana wata 4 sai gashi ya dawo Lagos. Ya ce ranka shi daɗe, an gama aiki. Ya ce ka koma ka stabilizing Tanzania Armed Forces. Kuma a Afirka a lokacin ba ƙasa ɗaya a Afirka da Najeriya ba ta tallafa mata ba don ga waɗanda ba su samu 'yancin kai ba. Ƙarshen ƙarshe, the entire Southern African region, na rantse da Allah, da Najeriya ba ta taka rawan da ta taka ba, da har yanzu da yawansu suna ƙarƙashin mulkin Turawa. Amma wai waɗannan mutanen su ne wai za a kalla. To kamar yanzu kamar shi Rabiu Musa Kwankwaso, dan Allah da Sardauna bai kafa Kadpoly ba, ka san dai Kaduna Polytechnic shi ya kafa ko? Da bai kafa Polytechnic na Kaduna ba, ko? Da ina yake yanzu? Kai, waɗanda suke yayun Kwankwaso da waɗanda suke immediate kannansa, har mu da muke ƙasa-ƙasa, don makarantun da wasunmu suka yi makarantu ne da aka kafa su don northernization program. To da ba a kafa waɗannan makarantun ba, kuma ba sa kallon tarihin ma da yasa aka kafa waɗannan makarantun, da ina ake? Kuma ba sa nuna ƙabilanci. Ka tambaye su Yakubu Gowon. Yakubu Gowon, saboda yadda aka riƙi Kiristan Arewa, yadda aka riƙe su da waɗanda ba Kirista ba, waɗanda suke maguzawa. Yakubu Gowon yana head boy a Barewa College, shi ke tada musulmi su yi sallah da asubahi, shi ya faɗa da kanshi.
Ya illan wannan zazzafan muhawara da ake yi a zaɓen 2027 ɗin nan na kusan kalamai dai masu rashin dacewa ga su jagorori na Arewa mazan jiya, hakan zai shafi su tasirin 'yan siyasar da ake yi domin su a Arewa? Shin ya dace waɗannan jagorori su fito su tsawata ko su hana, ko kana gani shirin da suka yi suna goyon baya?
Suna goyon baya, kuma goyon bayan illa ce gare su, ba za ta taimake su ba. Ka gane? Yanzu kamar Peter Obi, ka ga dai a tsarin siyasan shi, Inyamurai su nawa ne a duniya? Hadda na diaspora ɗin, su nawa ne? Eh? In kuma jihohi biyar ne na jihar North South East, in aka kawo zaɓen jihar Kaduna, aka kawo zaɓen jihar Katsina, aka haɗa waje ɗaya, bai fi yawan ƙuri'un da ke North East ba, South East ba? Su nawa ne? Ɗaya kenan. Ai inda ƙarshen ƙarshe dai inda zai samu ƙuri'u kenan. Ko? Suna ganin kamar sun farraka Arewa tsakanin Kirista da Musulmi. To Kiristan Arewa ma ba za su zaɓi NDC ba, APC za su zaɓa. Tsoron da suka ji ga Muslim Muslim ticket, ka gane, yanzu tsoron ya kau. Kuma fatansu ma shine wannan tikiti na Muslim Muslim, kar a ma canja vice president. Yanzu su suna, wasunsu suna gaba-gaba na cewar kada a canja Shettima. Saboda wannan ticket ɗin shine alheri gare su. To me zai sa su yi Peter Obi? Bahaushe kuma tsakanin shi dama da Inyamuri kallon kallo ne. Abin da ya taimaki Inyamuri a ƙasar Hausa shine Bahaushe, yanzu ban haɗa ma da Fulani ba. Saboda Hausa ta wuce Mutum ya ce, kamar yadda wasu suke cewa ni Bahaushe ne zalla, ko meye ma'anan wannan ban ma sani ba. Ka gane ko? Ban ma sani ba. Don in na buɗe maka wata shafi, wallahi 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 Malam Sulai, waɗanda suke cewa su Hausawa ne zalla, ƙarya suke.
Babu wani abu Hausa zalla.
Akwai Hausa zalla, amma nawa suke? Nawa suke? Sun kasa ma ganewa cewar arewan kanta da North West ɗin da ake cewa inda Hausawa suke. Ka san da ƙabilu ne da yawa suka rikide suka zama Hausawa. Yanzu kabilu nawa Hausa ta kashe a North West ko kuma a Northern Nigeria? Ta kashe su, yanzu ba a mayin su, ba a mutanen ma sun manta da yaren. Yara irin mu ma mun manta cewar daga wata ƙabilan muke, saboda yanzu sun zama Hausawa. Don haka in mutum ya ce ni Bahaushe ne zalla, shawaran ma da nake bashi, ya koma in ya san tarihin gidansu, ya tambaye kakan shi in yana raye, ya ce asali daga ina muke ne. Wallahi da yawan sun aka musu magana za ka ga wasu su kwatakwalli ne. Ai shi yasa na ce maka asarar su ne, saboda waɗanda ma ba su san cewar irin wannan ƙiyayyar tana zukatan wasu ba, yanzu sun sani. Wasu da yawa sun ɗauka cewar in aka yi maganan Ahmadu Bello ko Tafawa Ɓalewa ko ire-irensu, za a ce ne Allah ya ƙara masu rahama. Sai aka ga cewar wai waɗanda suke tsine masu ma mutane ne daga jinsinsu, ka gane ko, daga addininsu, su ne gaba-gaba wajen wannan tsinuwan. Sai aka ga cewar to ai akwai kuma Shehu Ɗan Fodiyo, wanda wasu daga cikin waɗanda suke musulmi yanzu da ma ba musulmi ba ne ba don yunƙurin da ya ba. Su kuma sai su ce ai da Ɗan Fodiyon nan ni gara mani Peter Obi, ka gane ko? To irin waɗannan abubuwan ni mamaki suke bani. Don haka mutane sun ankare. Kwankwaso ko a Kano shine dai inda yake gadara. Da ana cewa yana da rabin Kano ko? To yanzu abin ma ba haka ba ne.
Ya ƙaru?
Ai raguwar ma ta yi yawa. Saboda duk mutumin da ya ci mutuncin mutumin da yake mamaci, ya nuna cewar abin da yake fata shine in Allah ya kawo ƙarshen rayuwarsa a duniya, to tsinuwa ta bi shi a kabari.
To ai ba Kwankwaso yayi ba, kuma ba taɓa jin ila muryarsa akan irin hakan ba.
Ka san abin da Tafawa Ɓalewa ya yi wata rana a 1964? Suna rikici da Awolowo. Sai ya ga members 'yan arewa suna son su shiga cikin rikicin da shi yake yi da Awolowo. Saboda in suna debate abin yana zafi ainu. To sai 'yan arewa da suke parliament sai suna fushi da Awolowo game da abin da ke faruwa ɗin nan. Wata rana sai Tafawa Ɓalewa, Allah ya ƙara masa yarda, sai ya kira su. Ya ce mashi da ni da Awolowo kowa na hangen abin ne daga inda yake, amma dukan mu biyun muna debate ɗin nan ne don ginin ƙasa. Ya ce kada wanda ya shiga rikicin da ke tsakanina da shi. Ya ce ba ma rikici ba ne, taƙaddama ne da muhawara akan ginin ƙasa. Ya ce duk lokacin da Awolowo ya zo, ba wai ku je gaba ɗayanku ba, kowa ya je shi kaɗai ya gaishe shi. Awolowo sai ya ga, ka san mu tsuguna muke mu gaida manya, ko? Awolowo da ya zo ranan sai ya ga 'yan arewa har da ministoci, kowa ya zo ya tsuguna ya ce ranka shi daɗe, barka da kwana, a gaishe shi. Wannan ya zo ya tsuguna, wannan ya zo ya tsuguna, sai abin ya dame shi. Shine sai yake tambayan firayim minista, wai waɗannan mutanen naka me suke nufi ne? Sai ya ce ba sa nufin komai illa su girmama manya. Ya ce kana cikin manyan ƙasar nan, me zai sa su zage ka? Ya ce ni ma ai ba zan yarda su zage ni ba. Yanzu in na ce na ga suna zagin ka, 'yan Action Group suka zage ni, to me muka zama? To kaga da a ce sai Peter Obi ya ce kada wanda ya yi zagi ko ya zagi wani, ba ma mamata ba, kada wanda ya zagi wani wanda muke takara da shi da sunana. Kwankwaso kuma ya ce ma 'yan arewa, wannan ba al'adan arewa ba ne. Ko daga wace ƙabila kake a arewa, baya ga al'adanmu mu zagi manya, balantana manyan da suke ƙasa. Baya ga addinin arewa ko na gargajiyan wanda shine paganism ko traditional worship, Da Christianity da muka ɗauko da Musuluncin da ya zo mana, baya ciki a zagi na gaba, balantana mamata. Don haka da sai ya ce musu, "A'a, wannan abin da kuke ba da sunana ba ne." Ba wani lokaci ma aka ɗauka ba, kai ka sani ga Chibuike Amaechi. Don Allah, da mutanen shi suka fara kamfen, suka fara cewa kudanci ne ya kamata su yi shugabancin Najeriya, har a ADC ma suka fara zagin Atiku da Hayatuddini. Me ya ce? Ya kira 'yan jaridu, ya ce wallahi shi duk wanda ya sake zagin wani, a tabbatar da cewar ba da sun yawun shi ba. Ya ce tun lokacin da yake neman House of Assembly a 1999, ya ce har zuwa lokacin da yake magana yanzu, shi bai taɓa zagin mutumin da suke takara da shi ba. Ya ce don haka in maimakon su zagi wani, ya ce gara a ce ba sa tare da shi. To haka ake tafiyar da tsarin shugabanci, ba irin wannan na Peter Obi da Kwankwaso ba. Balantana Kwankwaso, abinda ni nake tausaya mashi, saboda mun ga bayan Abubakar Rimi. Ka gane ko? Abubakar Rimi, na sha faɗa, siyasarsa ya ɗauko irin siyasa ce ta Abubakar Rimi, wanda zaka pretending cewar ai muna bin sahunsu Lawal Dambazau ne, muna bin sahunsu Abba Mai Kwaru ne, muna bin sahunsu Ɗanjani Haɗeja, muna bin sahunsu Raji Abdallah, su Bala Turunku, su Malam Aminu Kano, su Magaji Ɗanbatta, to su Abubakar Zukogi. To duka waɗannan ƙarya ne, saboda su duniyar suke so, kuma duniyar ba ta samuwa a haka. Sai su sa hula irin na Aminu Kano, su riƙa amfani da kalamai irin nashi, wai da nufin su yaudari talakawa. To ai talakawan a yau ba za su yaudaru ba, saboda an gane. Tun shekarun baya, in baka manta ba, nake ba Kwankwaso, ba wai ya san ni ba ne, bai san ni ba, ba na ma son ya san ni. Ni ba na son ma in haɗu da shi har in koma ga Allah. Balantana a cewa ina magana ne wai don in haɗu da shi. Ba na ma so. Allah ya sani ba zan so in haɗu da shi ba a rayuwata. Ka gane ko?
Dalili?
Kawai don irin tsarin shi na wannan yaudara da biye-biye na yaudaran talakawa. Duk mutumin da yake amfani da kalamansu don ya yaudare su, har ga Allah ba mutumin kirki ba ne. Tun shekarun baya nake ce mashi ya gyara tsarin shi, kuma alhamdulillahi na rayu. Na ga cewar maganganun da nake a kan Rimi da maganganun da nace Kwankwaso na kwaikwayarsa, wallahi har yanzu abin bai bar yadda nake faɗa ba.